Yanzu misali, ka san laifin waye?
A'a, sai ka faɗa.
To laifin iyayen ne. Duk wanda ya ga yana da ɗa, wai ɗan ya yi aure, wai kuma ya tafi, wai kuma baya taimaka masa, to ba wanda za mu zabga alamar tambaya sai kai. Kai ne da laifi.
A matsayinsa na uba kenan.
Eh, ai bai koya wa yaron ba.
To.
A'a, yaushe za a ce kullum sai dai ka ba yaro kuɗi? Yaro yana cewa wayo wash, a ce menene? Kaina ne yake ciwo, sai a baka kuɗi ka sai magani. A'a baba, sai mun kaza, an sai ma, kai ɗan gayu, kai ɗan gata, kai ɗan mori. Kullum kawai sai dai a jiya ma daɗi, ba a koya maka in ka samo ka kawo ba.
Ya salam.
To in ka tashi fa, kai iyayenka ka mai da su, sai dai ka me? Sai dai ka karɓa a wajen su ka je ka bayar a wani. Amma iyaye, tun yaran ku suna firamare, suna sakandare, ku koya musu idan sun je sun samo su kawo gida. Idan kai mai kuɗi kana da naira miliyan 500, ɗanka koya masa in ya samo 50 ya kawo naira 20 gida. Saboda ba a san me zai zama ba nan gaba yaron. Zai iya zama mai kuɗi, in baka koya masa ba in ya samo ya kawo ba zai koya ba.
Ya salam.
In ya samu kawai kashewa zai je ya ɓoye a bankinsa. Har in ya girma ya tashi a haka ba zai taimaka ma ba, ba magana tausayi.
Ya salam.
To saboda haka wajibi ne ba wai abin ku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan in sun samo su kawo. Allah ya saka almajirai da makarantun allo.
Na'am.
Muna ganin kamar suna tsawwalawa a almajirai.
Ɗalibai.
Eh, na yi hira da wani Alaramma. Malam, ya ake kuke kora yara gona? Ya ce koya musu tarbiyya muke. Za ka ga almajiri, duk inda almajiri ke wanda ya makaranta allo, aka kora shi gonan malam ya yi noma. Ya je ya bara ya kawo wa malam. Ya zo ya wanke wa malam abinci.
To.
Duk inda suka tafi bayan an gama karatun wannan, tarbiyyarsa daban take. Maganarsa daban take. Duk inda zai je zai mai ladabi, mai biyayya, sannan in ya samu zai kai wa iyayensa. Fiye da ɗan da kuma aka sake ya sakaka. Ba a tarbiyyantar da shi i wata hidima ba. Ko iwa malami ko iwa kaza, a'a.
Wato tun yana da wannan ƙanƙanan.
Ai a nan ake koya masa kyauta, sannan a nan za a lalata shi. Daga haƙƙin ɗa akan mahaifinsa ya bashi tarbiyya irin wannan tun yana yaro, ba sai ya girma ba. Tun yana yaro zaka tankwara shi. Misali, kuna sanama, uwa da mahaifi, ku shirya dabara in za a ba yaro kuɗin makaranta, uba ya ba da naira 50, amma uwa koya wa yaron nawa aka baka 50, to in ka je ka dawo da naira 20 gida.
To. To.
Ko ka siyo mana sabulu. Kaga babanka yana shan wahala yana siyo, a cikin 50 ɗin nan rage ka siyo sabulu ka kawo mana. Tare da an san naira 30 za ta ishe shi kuɗin makaranta. To amma ku masa dabara don ku koya masa ya ji a jikinsa zai iya ɗaukan nauyin ku ku 'ya'yan.
Bayan ya zama wani abu a nan gaba.
Bayan ya zama wani abu mana. To za ka ga idan ya tafi tun yana jin ba daɗi, ka san malam kyauta fa ba daɗi fa.
Al'umma a daidai wannan lokacin da kuma yara ƙanana za ka ga cewa ana samun tasgaransa a ɓangare na tarbiyya.
Na'am.
Menene haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu?
Na farko, haƙƙin iyaye matakin farko akan 'ya'yansu. Kai uba, abu na farko zaɓar wa 'ya'yanka uwa ta gari.
Na'am.
Zaɓen mata kamulalla wadda za ta kula maka da wa tarbiyyar 'ya'yan.
Tarbiyya
Duba mace ta gari, ka aura wa 'ya'yanka. Wadda za ka aura, ka samu inda za ka samo ta ya zama waje ne mai kyau. A'a, ita ce ta zo ta ɗaya a musabaka alƙur'ani ta ƙasa. A'a, ita ce ta zo ta ɗaya a musabaka alƙur'ani ta duniya. Ita ce ta zo ta ɗaya a musabaka alƙur'ani ta jiha ko ta local government. Duka wannan ana son ka samu wannan don ta koya 'ya'yanka karatu.
Haka.
Ba wadda ta fi kyau ba ko ta iya gashi, a'a, duk ana son wannan, amma haƙƙin 'ya'ya na farko zaɓen musu uwa ta gari mai tarbiyya, mai sifantuwa da ilimin addini.
Haka.
Bayan an haihu, sawa yaronka suna mai kyau. Ba ka ɗauko suna wani suna can ka makawa yaro ba.
Wato Allah shi gafarta malam, sawa yaro suna mai ma'ana yana da tasiri kenan.
A sosai mana, sosai da sosai. Yadda ka sawa yaronka suna haka zai zama. To mu yanzu misali ana cewa Ali mai zuciya. A Hausa ba a faɗa?
Ana masu azancin zancen suna faɗa.
To suna faɗa. Duk da ana faɗa a Hausa a ce ai duk mai suna Ali ai zuciya gare shi. To kaga ko da dai a Hausancen da muke faɗa sai kaga kuma da Alin ya zama mai zuciyar.
Haka.
Ko kuma wannan sunan da ka sa wa mutum yana tasiri da shi. Saboda ai manzo Allah ya cancanza wasu sunaye ma. To saboda haka sa masa suna mai kyau, su Jamilu, su Muhammadu, su Abdulrahman, su kaza, duk ya kamata. Ba ka makawa sunan yarinya kamar wani suna mai tsauri ka sa mata.
Wato shine dai ake cewa suna linzami.
To Bahaushe yayi gaskiya.
Allah shi gafarta malam, ina haƙƙin su kansu iyaye akan ƴaƴan?
Kamar yaya?
Misali, yaro ne ya taso, an raine shi, an ba shi tarbiyya, an ba shi kulawar duk da ta kamata, ya zama cikakken mutum, ya kai munzalin da zai aure ma. Ya zama a wannan yanayin da ake ciki ya samu abin yi da zai iya riƙe kansa ya taimaka wa wani. Katsan sai ija aure, yayi auren ya koma gefe, shi ma ya haɗa nasa ahalin. Yana so zai fitar da zuri'a. Amma fa su wa'yancan da shi suka yi masa ya wofantar da su. Suna da ragowar haƙƙi ko ko tun da ya aure shi kenan, Umma ta gaida Aisha?
Suna da ƙarfi ko ba su da ƙarfi?
A ba su da ƙarfi.
To koma dai suna da ƙarfin. Na farko su suna da haƙƙi akan ɗansu.
Haka.
Domin dukiyar ɗa da duk abin da ya mallaka da dukiyar ta ubanci.
Kamar yaya?
Uban yana da damar da zai yi abin da ya ga dama da dukiyar ɗansa. Kai kuma ɗa.
Ko ina raye ko
A daman yana raye mana. Yanzu kana da ɗa mai arziki ne, kana da iko ka zo ka ce kai ban mu kullum mota. To ai kai albarkarsa ce, kai ribarsa ce. Saboda haka bai kamata a ce ana samun wai mutum ya aure ya gudu ya bar iyayen ya koma can wani gida ya bar iyayen a nan. Ana samu?
Sosai.
To yanzu misali ka san laifin wallahi kyauta ka ɗauka ka bayar.
Mai sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Yara Manyan Gobe daga nan Express Radio a mita 90.3 zangon FM, kuma kuna jin mu inda muke tattauna tare da Malam Hafiz Shuwaki. Allah shi gafarta malam, mu kalli wannan gaba da iyaye a wannan lokaci.
Na'am.
Zaka ga a cikin birane an sami irin makarantu a zamanance da zaka ga an ɗauki yaro an kai shi makaranta tun safe har zuwa yamma.
Na'am.
Wani yaron ma bai isa ya kula da kansa ba, a kai masa abinci da na rana da dai sauran irin wayannan abubuwan, yaro ya dawo furgai-furgai. Baya samun shaƙuwar da ya kamata a ce ya samu daga jikin iyayensa, har ma ta kai ga in ma wani abu ne na jin ƙai yayi wa iyayensa. Ina halin, ina hatsarin girmansa bayan ya girma da irin wannan tsarin?
A to daman ba tausayi ba tarahumi. Kin tashi baba ta kin tura ni makaranta da safe, nani ce ta min wanka, nani ta katse min kashi, nani ta ban abinci. Ina dawowa da haushi, baki kula da ni ba, kawai wai an bawa mai reno ni. Tana ta tungwayya tungwayya dan yaro tungwayyo. Yo ai ni ba wani shakuwa tsakanin uwa da ya, baki nuna min soyayya ba kenan.
Ya salam.
To kaga kenan yaro in ya samu fa ba zai zo wajen uwarsa ba. Shi yasa ƴan mata waje.
To dama kenan, to ina ga shi uban?
A to dama shi laifinsa ne, kai ka nuna baka son yaronka, ja yaronka a jiki.
Shi ya tafi nema tun safe, ya dawo da yamma ko da daddare. Ita uwar da ya kamata ya shaƙu da ita bai shaƙu da ita ba, balantana shi mahaifin kenan.
Eh, saboda haka ba maganar ka ce wai aiki yana ka shakuwa da 'ya'yanka. Zauna da yaronka, kirawo shi, kai yaro dan boy zo. Me aka koya muku a makaranta? Kai yau zo mu yi wasan karatu. Kai na fi ka ƙoƙari. Abba ni ko nan na iya. Kana sana ma sai kai kuskure a karatun. Yaron ya ce abba na gyara ma. Ka ce kai ai ko eh ka to kai ma bari in gyara ma biya. Kai ma ka yi kuskure. Ja yaron ka ku yi wasa, zama kai ne abokin yaron ka. Ko da sau sati sau ɗaya ne, ka ga akwai shakuwa tsakani. Amma ka tafi yau wani yau akwai wanda na ji an ce wai yaro ne ya zo ya fashe da kuka. Kira yake umma ga wani ƙato can akan gadonki.
La ilaha illallah Muhammad.
Wayo Allah, ga wani can, ga wani mutum ya ta ce babanka ne. Waye baba? Ni ban san shi ba.
Inna lillahi wa inna
Yanzu akwai wanda mace ce da ƴaƴan gudun uban suke, da ya shigo tsoro suke ji za su tafi wajen uwar. Ai kam zaki ya shigo gida ya mangari wannan, ya doki wannan, ya zai. To yau malam yaushe za su taimaka ma wannan? Dole sai ka haƙura in dai ɗanka ne da ka haife shi. Ka ja shi tsokar jikinka, ce rungumi kayan kai ɗan sumbatan nan ma sumbaci kayanka, ba ƴaƴanka ba ne ba. Saboda ka ja su a jikinka. Ke ma ki ja ki, in ba haka ba ai ko zai hidimtawa nani. Nani ake ce mata?
Ya salamun lahi.
Ko mai aikin gida.
To Allah shi gafarta malam, a daidai wannan gaɓar Menene ya kamata a ce iyaye sun kula da 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata a daidai wannan gaɓar, waɗanda za a ce 'yan mata ne ko kuma a'a yara ne ƙanana da ake tura su makarantu na firamare haka dai da sauran islamiyu, da zaka ji an ce a'a, wance ta je ta ɗebo makarai a can, wance ta jajibo a can, kuma ƙananan yara da suke faɗi tashi maza su fa ko a jikinsu ma basu san irin waɗannan lalurorin ba?
To shi makarai tsautsayi ne da yara suke ɗebowa a makarantu. Da yawa na sani makarantunmu na mata ko na maza, malaman makarantun ma sun sani suna fama da fuskantar barazanar waɗannan matsaloli na yarinya. Amma fa akwai abubuwan da fa ba ruwan makarai.
To.
Magana fa ta gaskiya, Malam Zaharaddini ko?
To ina haƙiƙanin al'amarin?
Makarai, to yanzu misali, bari in baka misali. In mun ce dai suna ɗebo makarai, yanzu akwai wanda ya bugun waya ya ce, "Malam, taimake ni da maganin makaran, a zo ma a kawo min ɗauki gidana." Na ce, "Me ya faru?" "Ai makarai ne suka sauka a jikin matata." "Me ya faru?" Suka ce tun da dai na ce zan ƙara aure, to maganan in zauna lafiya babu. Saboda haka na ce, "Makaran ne suka faɗa?" Ya ce, "Eh." "A jikin wa?" "A jikin matata."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ce, "To ya suka yi?" "Ni dai malam ka taimake ni da addu'a." Yanzu ma magana da nake yi, makaran nan sun ɗauke mun babbar wayata. Ba magana waya da amarya. Na ce, "Sai kuma aka yi me?" Ya ce yanzu maganar da ake yi, makarai sun sauka da zabira. Sun ce yau in na kwanta bacci to za su yi mai gaba ɗaya kowa ya rasa. Saboda haka shi yanzu wandan makera zai nufa ya je ne a mai wandan ƙarfe.
Ya nemo mafita.
Eh, na ce, "Wandan ƙarfe?" Ya ce, "Eh." Na ce, "To kalu inna lillahi sai ka nemi wani ɗakin ka kwana."
wa inna ilaihi raji'un.
Wannan dai amma dai abin da nake so ka fahimta, waɗannan makaran zai yiwu makare ne na shegantaka.
Turƙashi.
To saboda haka makaran yara a makaranta akwai na gaskiya, gaskiya ne.